Wato abin arziki ko?
Eh Umma. Na samu pass huɗu. Credit sai A2.
A'a, credit ba uku ba ne, credit huɗu ne. Ko?
Pass uku A.
Yawwa. Da kuma A biyu ko? Kai. Na miki murna. Abin da babanki yake so dama ya ji kenan.
Yaya a? Farida, an dawo?
Ta dawo.
In ce ko an dubo jarrabawa ta yi kyau.
A'a, ai abin acan acan duba ka gani. Baka ga dariya ta baki ya kasa rubuwa ba?
Very good, very good, very good. Four credits, three passes and two.
Eh ba?
Yeah, that is decision. So, ashe ke baki da matsala ma, direct admission kawai zaki samu. Da kyau wallahi, yayi kyau. Allah ya ba da taimako. Ah, da kuma riga ta zamta.
Har za ka sake fita kuma?
Wallahi muna da meeting ne da caucus.
Oh, ba dai zama dai.
A za a yi na zama akan abin nan.
Ah, ikon Allah.
Abba, baka ce komai ba game da cigaban karatu.
Au. Farida, ai wannan magana ce da ta shafi Salo. Shi yasa kika ga ban riƙe takardar ba na da muku da su. A abin da ya shafi karatun ki a hannun Salo yake ko? Ki bari in baban ki ya zo sai ki gaya masa.
Gashi.
Yawwa. Bismillah. Kin ga ai ba matsala ko? Wato ita rayuwa yadda take gudana. Farida, kin gane? Karatu muhimmi ne a rayuwa. Mutum zai iya wanzuwa yana da mulki, in ya faɗi ya mutu da shi da mulkin sun rabu. Zai iya zama mai kuɗi attajiri, idan ya faɗi ya mutu sun rabu da dukiyar nan tasa, duk sun zama na wasu mutane daban. Amma karatu idan mutum yana da shi ya faɗi ya mutu, to shi ne da karatunsa.
Gaskiya.
Kin gane? Da abinsa zai tafi. Da haka karatu ba abin wasa ba ne. Ki mai da hankali. Allah ya muku albarka, sai yana da yawwa.
Ina ba da sa'a.
Yawwa.
Kai ki tashi ki je ki nemi gu ki ajiye.
Salamu alaikum. Ai na gaya masa. Ina gaya masa shi ma san da zuwan naku. Gashi nan iya zuwa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi. Ci gaba. Sakatare, sakatare. Ah, legal advisor. Legal advisor. So, bismillah, ku zauna. Yawwa, bismillah. Ya himma.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. To, kamar dai inda na ce ku zo don mu tattauna.
Ina haka ne.
Magana takara dai yanzu.
To Allah ba mu rinjaye. Allah ba mu rinjaye.
So, saboda haka na ce a matsayin ya kamata ku zo don in ji irin shirinku musamman dangane da zaɓe mai zuwa, ko ba haka ba?
Na'am.
Ina ko waɗansu 'yan matsaloli ne ko waɗansu tsare-tsare dai Da ku ne shugabanni, ku ya kamata ku tsara.
Au, kana nan da baka fita ba?
Eh, ban fita ba. Ina zuwa. Alhaji nake jira ya fito.
Yana ko cikin ban ɗaki.
To.
Gashi nan ma fitowa.
Kasha.
Na?
Kana nan ne?
Dama zan tafi makarantar ne, ka san yau za a fara registration.
Up, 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 ikon Allah. Har lokacin ya zo?
Eh.
Allahu akbar. Kwance tashi ba wuya.
Kwarai da gaske.
Allahu akbar.
Ya kwanci.
Allah mai girma. Abun kwance tashi. To ga wannan 2,000 na nan 1,000, 3,000 kenan. Je ki ɗauko masa 2,000 akan tebur. Ka haɗa masa ya zama 5,000.
Amma ina ganin da an ƙyale ma kawai saboda wannan ɗin ma za su yi ta ƙarshen ta ma su yi saura.
Sun isa? Allah sarki. Gashi ta kai.
To bari in je sai na dawo.
Allah ya ma albarka.
Amin. Amin, sai na dawo.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Hajiya Asabe. Wato a gaskiya wannan yaron Allah ya masa albarka.
Amin Alhaji.
A duk yarana mazansu da matansu, ni dai a gani na ba kamar wannan yaron a tausayi.
Haba, ai haka ne.
Ina nuna masa gata yana kaucewa. Ina nuna mar gata na kuɗi yana kaucewa.
Gida, ya kamata mu gane cewa jam'iyyar tana cikin barazanar tashin hankali. Matsawar jita-jitar da ake faɗa a gari ta tabbata cewar Alhaji Bello Abubakar zai fito a matsayin ɗan takarar zama gwamnan jihar nan.
Wani Alhaji Bello? Ba dai Alhaji Bello Abubakar tsohon ɗan majalisar tsarin mulki na ƙasa ba?
Shi fa kuma dan wani abin takaici da kuntuka bakin ciki, Alhaji Bello ya rasa jam'iyyar da zai shiga sai ta abokan hamayyar.
Ne abin tsoro. Magana ce ta ƙuri'a da kuma yawan magoya baya, kuma ɗaya bayan ɗaya duk mun fi ƙarfinsu.
Wai mu tattauna abubuwa mafi mahimmanci da suka kawo mu gurin nan mana. Ƙarfin jam'iyya, kuɗi, mulki da sanayya mun fi su. Mu da muke da ƙananan hukumomi 28 a hannunmu, su da suke da ƙwaya biyar kacal, har a tsaya ana ta wannan surutu.
To me na ɗaukan zafi haka? Idan mutum ya zo da magana ko wata shawara, to sai a tsaya a fuskanci abin da yake nufi, a tambaye shi menene dalilinsa. Ta haka ake fuskantar juna. Alhaji, menene dabara? Menene abin fargaba kamar yadda ka ce?
Idan ba ku manta ba, Alhaji Bello Abubakar shi ne mutumin da ya zauna a majalisar tarayya a zaɓe na baya. Kun ga abin da ya mutane kuma. Shi ne riƙe kwamishinan ilimi, gona, lafiya. Kun ga abin da ya mutane. Mu kuma ba ku manta ba, mutane da suke mu ɗan kaɗan ne suke bin mu saboda zaɓaɓɓun ƙananan hukumomin da muke da su ba sa cika mutane alƙawarin da muka ɗauka musu.
Tsaya haka.
Assalamu alaikum. So, hanya. To, gida.
To ai sai ka je, muna taro ne ko?
To.
'Yan siyasa ne. Kuma ta kowace hanya za mu iya taɗe shi.
Ni a gani mu yi amfani da 'yan banga don yi masa barazana da tayar masa da hankali domin mutanensa su ji tsoro, kuma dole ne mu sanar da irin malamanmu.
Haka ya kamata mu yi. Mu tsaya haka. Alhaji Safiya da ka sun da kai baka ci komai ba. Haka za mu tashi.
To shi kenan. Shi kenan.
Kuma mun za mu kawo, za mu sa a gwamnan jihar shi ne kuma wanda zai taimaka wajen ci gaban al'ummar jihar. Haka mun gamsu da cewa shi ne wanda yana da farin jinin da zai iya cinye wannan siyasa. To amma da akwai tambaya, har yanzu al'umma Talakawa ba su da 'yancin kansu domin ba su san 'yancin kansu ba. Har sukan sai da ƙuri'unsu. Sai ka ga mutum ya saka ganye a kansa wai shi na sayarwa ne. To fa mu gyara muke so. Gyara kuma muke so mu kawo. Menene dabara?
Alhaji Mustapha, tabbata sai ka taɓa kashi. Abin da nake so a nan, mai cuɗanya da ɓata gari sai mu samu nasara. A hankali sai mu wayar musu da kai su fahimce mu.
To Alhaji, ni fa ina ganin wato gyara duk inda yake ba zai taɓa samuwa ba daga gare mu har sai mun kafa gwamnati. Ya za a yi mu kafa gwamnati? Mu yi amfani da iya dukiyarmu mu ga cewa mun tabbatar da mun kafa gwamnati ne, in so sai mu tabbatar da dama za mu tabbatar da shi.
Ala ayyi halin dai na gamsu da irin abubuwan da ake tattaunawa kai. Kuma ga ɗaya daga cikin wakilan jam'iyya shi ma mun tattauna irin waɗannan maganganu kamar inda kuka ce na yi da su. To, babban dai abin da nake so a kula da shi shine mu fa idan fa har an magana duk irin abin da za mu tattauna a kai, to mu sani magana muke yi ta yaya za mu yi wa jama'a aiki. Kada a zo a kafa gwamnati a dinga tunanin ga wata dama ko wata abin nan. Ni abin da na sani magana ce ta ai wa jama'a aiki, a gyara musu, a sa su akan hanya madaidaiciya. Ko ba haka ba? Ni shine tunanina, shine burina. Duk wata magana da za mu baya ga wannan, to ina ganin ba daidai ba ne. Ko ba?
Abin da ya sa mutane
Ba na so ka nuna damuwar kamata tukunna ta da hankalinka. Ba magana canji, mu dai fatan mu kurin mu ga dai mun kafa gwamnati a ƙasar nan ko a wannan jiha ta mu gaba ɗaya. In Allah ya yarda za mu iya tabbatar da gyara. In Allah ya yarda.
Insha Allah.
Eh.
Alhamdulillah.
Zo wucewa bai ce salamu alaikum ba mu da
Allahu akbar. To, ga dai makaranta ta samu Farida. Amma dai shawara ɗaya. Lallai sai kin san cewa yanzu fa ba da bace. Ke ma kuma hajiya haka dan na ga kina kallo na.
Je ka da Allah. Da wani zance.
To shikenan, yanzu dai a aje magana.
To.
Yanzu dai abin da kurin nake son ji hankalinku da shi guda biyu ne. Na farko, yaya ya shiga siyasa. Da haka duk abin da za a yi a kare mutuncinsa shi za a yi.
Gaskiya.
Ni ɗin nan ni nake kula da al'amuran da suka jibanci cikin gidansa da waje, da harkokin business ɗinsa gabaki ɗaya. Don haka ko da ma bai shiga siyasa ba dai ni ne, kuma yanzu ya shiga ni ne. Ke Farida, abin da yasa nace miki yanzu ba da bace. Duk abin da za ki yi to ki tsare mutuncinsa don kai ki ja masa abin kunya. Kuma al'amuran nan ba shi kaɗai ba ne. Akwai 'yan adawa, akwai 'yan hamayya, akwai ma mazuga makwangwara wadda kan ce masu shiga lahira da ƙoƙon dambu, ko ba haka ba?
Ka ne fa abin da yawa kam.
To saboda haka sai kin kiyaye. Shige da fice da wani tabizaro ɗauki bisu duk ba naki ba ne yanzu. Zan haɗa ki da mai kuɗi da baki su kula da ke wajen tafiya ki makaranta don ba za ki riƙa zuwa ke kaɗai ba.
To kawu, to kuma in ka tafi ni da wa zan rinƙa zuwa makaranta ba Faɗi?
Shi ne na ce miki ga mai kuɗi ga bagi su za su riƙa raka ki a mota. A je a dawo. Eh? Hajiya, ga takardar nan.
Na'am. To, madalla.
Zan tafi.
A to.
To kawu, ba za ka ba mu lambar waya ba?
Ah, yau lambar waya kina ganin ruwan nan da aka yi iska ta make hall ta faɗa gidan mutane? Ai magana gyara ma ni yanzu ba ita nake ba yanzu.
A da zan ce kafin kai tafiya ai sai ka nemo mai gyara a gyara.
Hall da ya rusa gidan mutane shi nake ƙoƙari. Bawan Allah nan daga shi sai matarsa a ɗan ɗaki a kurkur gara a gyara.
Oh, a Shehu?
Eh.
Ai Shehu na cikin wani hali.
Allah ya sauwaƙa.
Matan na fage, shi yana Mandawari.
Yage kawai malam. Ya Alhaji Bature. Ya Alhaji Bature, ko kafa ka ta kai ka.
Da Allah ka ga jimana, da Allah zo. Abokina zo da Allah.
Menene?
Zo da Allah. Ya ne zo mana, zo yi haƙuri.
To me ka so ka?
Zo yi haƙuri.
Wa mene?
Haba samari.
Ban gane ba.
Kai ma zo da Allah. Amma ku tsaya don Allah mai wa juna nasiha.
To muna jin ka.
Wannan da kuke cire fassarsa.
Na.
Kuka liƙa wadda kuke so.
Eh.
Ai bakasudin ku dai wancan shine ba kwa san sa ko?
Eh, ba ma san sa.
To dan Allah dan Annabi yanzu za ku iya cire kuma soyayyarsa a zukatan mutanen da suke son sa bayan kun cire fassa? Za ku iya?
Ina sauraron ka.
To idan za a yi zaɓen nan fa 'yan adam ne masu rai za su yi zaɓen, ba fasta ce za ta yi ba. Ina dalilin yin rigima akan wannan babu gaira babu dalili da haddasa mana fitina a tsakaninmu, gashi addinin mu ɗaya kuma jinsin mu ɗaya. Wannan ai babu riba a ciki. An fa jima ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Ca nake ku ne in kun yi zaɓen wannan ɗin yanzu duk gashi kuna wannan gwagwama numfashin kun cire fassarsa. Kuma da an yi zaɓen nan wata uku wata shida za ku ringa fantsama musu zagi kuna cewa ba ku san 'yan iska ba ne kuka zaɓe su, ai sa kuma cewa za su tsaya. To yaushe ne ku kuma lokacin da za ku gane din? Yanzu ma dai a ciki akwai 'ya'yan ɗin nan, akwai ɗan Alhaji Bello ko ɗan Alhaji Batura?
Babu. Babu ko ɗaya.
To me yasa ba 'ya'yansu?
Ai mu biyan mu kawai aka ce mu zo mu yi wannan harkar.
To wallahi tallahi ran da duk ya hau wannan mukamin ba wanda yake gabansa sama da ɗansa. Wallahi ba kwa gabansa.
To kuma dai ba sana'an ba ne dattijo, kawai an ba mu kuɗi ne dan abin da za mu saka a bakin mu.
To yanzu wannan in ita ce sana'a ku, mutunci take ƙara muku ko ku zubar da mutunci? Kuma nawa za ku samu a wannan sana'ar? Eh, nawa za ku samu? Ku tuna fa ba ku da wani amfani a gurin mutanen nan sai ranar da za a yi zaɓe kawai. In kun gama wannan liƙe-liƙen a lokacin kuma za su ce ba sa son a yi fitina domin sun hau mulki. Idan suka sami irin ku kuma za su haɗa ku da 'yan sanda ne su ce 'yan tada zaune tsaye ne a yi maganin ku. To menene ribar ku? Saboda haka ni ina ganin wannan gwagwama numfashin da ake ba shi da amfani. Kuma ta nake ku ne kuke zuwa ku ta wannan gwagwama numfashin ku ɓata da 'yan uwanku, kuma daga ƙarshe in kun zaɓi mutum kuma kuna ai wallahi mu ba mu san ɗan iska ba ne, amma nan gaba in zai kuma tsaya ya ci ubansa, ko ba haka kuke yi ba? To yaushe za a gane? Abinda kurin nake ganin mafi maslaha, ku yi haƙuri da wanda kuke so, ku wayar da kan mutane cikin lumana, a haɗa akwatin zaɓe. Allah ya ba kuma ku yi addu'a Allah ya ba wanda zai fi zama alheri gare mu. Ina fata an fahimta. Ni nasihar da zan muku kenan.
Dattijo.
Yauwa, dan Allah dan Annabi a duba lamarin. Allah ya muku albarka. Mun gode. Dan Allah dan Annabi a riƙa yi ana duba abin da za shi yanzu. Mun gode. Allah ya muku albarka. Na gode.
Zuwa rafi.
Ni ma faji ne ana faɗa. Hausawa sun ce.
Menene? Eh? Kin ga dan Allah, me yasa kike yin haka ne? Ba za ki gaya min magana ba, kin yi magana kin ki yin magana, sai dai kina bi na kina wani umma umma, sai ka ce wata makauniya? Menene?
Umma, gaskiya mutanen da kawu ya haɗa ni da su sun takura mu. Ce mutum ba zai ma magana ba a makaranta, sai su tsaya suna dukansa. Ko ni ma in na yi musu magana ba saurara ta suke ba.
Ke ma kin san wannan babban magana ne. Ke kanki kin san halin kawunki. Ni kaina maganan nan tafi ƙarfi na. Abin da zaki kawai ki haƙura babanki ya dawo. Idan ya dawo duk abin da ake ciki za a yi ko menene. Kin ji ko?
Ni ma kaina tsoron su nake.
Ya ba dole ki ji tsoron su ba. Mutane ne suka ce masu ɗaukar rai. Duk wanda ya magana su kwaɓe shi. To don haka ki yi haƙuri, kin ji? Eh, hello. Eh, tana mai da hankali akan karatunta sosai, tana zuwa. Sai dai kawai 'yan matsaloli da take samu. Wallahi matsalar take samu su bage ne da suke tare da ita. Wanda Alhaji Salisu ya haɗa su, wallahi baka ga yadda suke dukan mutane a kanta ba. Abin gaskiya yana damunta wallahi. Allah ya ba da haƙuri. To, sai an jima? Yaushe za ka dawo to? To shi kenan. A da lafiya. Yawwa.
Maryam.
Ah, Farida.
A'a.
Lallai, ashe ido kan ga ido.
Wallahi ina zaki?
Zan ɗan je cikin nan in fito ne.
To zo mu sauke ki.
Congratulations, na ji kuma an ci babanki zai hau gwamna.
Na gode, amma sai na je gidan kawu.
To ai ba ana abu.
Ba. Maryam.
Farida.
Na'am. Ni wallahi dama ina son ganin ki. Saboda wasu al'amura da suka daddame min.
Ya aka yi?
Ga miki, akwai wani yaro a ajinmu. Sunan shi Okasha. Yaron nan ina bala'in son sa a zuciyata. Sai kuma gashi ban saya zan yi in furta mai ba. Na ɗaya dai ina tsoron in gaya mai ya wulaƙanta ni. Na biyu kuma ina gudun kada in furta mai mu zo muna soyayya da shi. Kin san halin su wa'innan mai kuɗin.
Gaskiya.
Su zo su yi mai duka.
Zai bari ba.
Kin gani abin da nake tsoro kina yanzu, ke wace shawara zaki bani?
Kai mai magana kina gudun wa'annan bodyguard son ka su zo su duke shi. Kin ga ko da a zo a taba shi iyayen su zo suna tashin hankali, gwara kawai ki rubuta nasu takarda. Ki bashi. In Cikin ajin nan ki jefa mai haka, kuma kin gan shi kawai ki dan irin wurga mai, tunda dai ba ne ga kun magana da shi ba. Kin ga ko haka shikenan mafi sauƙi a gare ki.
Haka ne.
Shi yasa yanzu ne kin gani nan ba ruwa na, zama nake da mijina lafiya lau, ba wata hayaniya. Kin ga ke ma kin huta, ga kuma wannan abu za ku samu. Kin ga ai sai haka. Gaskiya Farida, wallahi haka za a yi kawai.
Kai, wallahi ƙawa da daɗi take in ta gari ce.
Wallahi.
Wallahi an nai farin ciki da shawarar da kika bani.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Me kuke jira ba ku fara shi ko? Da magana a bakin nan naki, na ga yana motsi.
Su mai kuɗi sun takura mu anti, yanzu zance ma ba na yi a makaranta, duk inda zani suna biye da ni.
Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Zan mishi magana.
Dan Allah anti ki gaya mai ya sassauta.
Zan gaya masa. Ki kwantar da hankalinki, hawa ƴan lele. Zan masa magana, ki kwantar da hankalinki, kin ji? Amma ki kiyaye doka. Kan masa magana saboda Allah zai kasance ki zo ki shiga hanya mara kyau ya ce daman to ga irin ta abin da yake gudu gashi ya faru.
To.
Baba.
Anti za mu tafi. Na ƙoshi.
Daga fara ci ku ce za ku tafi? To, ku gane gida.
To anti, anti dan Allah ki gaya mai.
Wannan fake. Na yi ka samu ta.
Anti, sakandare muka gama da ita, Maryam ce.
Ni ban san ta ba.
Da ta gama shi ne sai ta auri ciyaman ɗinmu na gidan dabino.
Shi ne kika ɗauke ta kike yawo da ita ko? Kin ganki da kwashe-kwashe ko? Ki rufa mana asiri. Kina ji na? Ta.
To anti ba zan ƙara ba.
To, sai kun dawo.
Kuma ka ba mu kunya wallahi.
To me aka yi ne kuma?
Kasa ɗauka wani mataki.
Suka malaman ya. Ni ma tambaya mana. Dan Allah me gamin ka da yarinyar nan ne? Ai sai ka faɗa. Ni mai isa da saƙonka ne wajen ta. Ya kamata ka ƙyale ta ka daina shiga harkokin ta haka.
Farida kenan. Wato a gaskiya ki sa abin da yake faruwa ko Farida?
Wa'annan kartun da suke ta banki haka?
Gaskiya ni ma abun na damuna, saboda ni ba ma abun da ma yake bakanta min rai illa daga mutum ya yi magana sai kiga an kama shi da duka.
To ba abanku ne ya sa su ba?
Ba ruwan abbanmu, kin san abbanmu shi ba ruwan shi cikin al'amurana, baya sa baki a irin wa'annan.
To ki gaya masa mana.
Kin san baya nan garin kun ba a nan yake aiki ba, amma insha Allahu in ya dawo zan gaya masa saboda abun na damuna.
To,
Kin ga dan Allah mai suna wancan Hafsat, gashi can.
ne a ciki?
Gashi can suna zaune mai doguwar riga.
Mai doguwar riga? A'a, baki san shi ba, Okashatu ne fa, Okashatu Sunusi, baki san shi ba?
Aha.
Kai ko kina ciki ne?
A'a. Jiya ne da muka yi muna aji lokaci na taka shi, amma abun mamaki kafin na bashi haƙuri har shi ya bani haƙuri. Dan Allah ki je ki bashi haƙuri.
Insha Allah yana da haƙuri wallahi, ba ruwan shi. Insha Allah bari ma na je na same shi yanzu.
Ni ma
Iya zaki? To shikenan, sai gobe kenan. Yawwa. Salamu alaikum.
Hafsat.
An aiko ni gurinka ne saboda na baka haƙuri akan abin da ya faru jiya.
Me ya faru?
Ƙawata ce ta ce min jiya da ta shiga class ta taka ka, kuma ana lakca ba damar ta baka haƙuri. Kuma idan ta fito waje saboda mutanenta shi yasa tana so ta baka haƙuri amma ba dama. Shine ta ce da Allah na zo in baka haƙuri.
Ni ina ganin kusan ba laifinta ba ne ai. Laifina ne saboda ni na ajiye kafata a hanya. Kuma lokacin kin san saboda lecture din na shagala. Ban sani ba shine ta taka ni. Amma ba komai wallahi, ki ga mata ba komai. Eh, ki bata haƙuri kuma.
Shikenan, na gode. Yawwa, na gode.
Ni abin da nake so in gaya maka, ba wai ina so in shiga magana ko ne kai da ɗan uwanka. Ina so ne in shaida maka, kai da kanka yanzu ka san cewa rayuwar yarinyar nan fa ta canja.
Haka.
Tana buƙatar fa sassauci.
Ah, Hajiya Hawa, abin da nake so ki lura, kamata ki fahimci abin da nake nufi. Salihu duk abubuwan nan ya yi su ne don zumuncin da ke tsakanina da shi, ko a'a yana yi ne don baya son yarinyar nan?
Ba haka ba ne. Ai abin ne tsananin ya matsa da yawa. Abin yana buƙatar sassauci.
To shikenan na ji. Abin da nake so ki gane, Salihu shi ya ɗauki ɗawainiyar yarinyar nan tun daga firamare har fa zuwa wannan lokacin da muke ciki. Kuma duk mu'amalolin karatunta gaba ɗaya yana hannunsa.
Sani.
Sannan kuma abin da nake na ƙarshe da nake so ki gane shine sutura wadda za ta sa, motar nan da take hawa, duk fa shi ya tanada. An fahimce ni? Don haka yawwa, ki fahimce ni ki kuma gane yadda lamarin yake.
Yanzu.
Wannan shine abin da nake so ki fahimta.
To, shi kenan.
Yawwa. Fahimtar juna kullum maganar da ta shafe mu gida mu faɗa ki faɗa shine don ki fahimta na fahimta shine zaman lafiya. Kin gane?
Haka ne.
Duk wannan abin da ake ciki. Hello? Lafiya? Lafiya? Eh, meeting? A'a. To shikenan. A ga.
Ai mutane haka suke yanzu, ba ma wannan ba. Yanzu zance Alhaji Bature.
To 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 to.
Kana labarin ya fito wai takarar gwamna yake nema?
Alai Batura?
Shi fa wuta da ruwa dai ka san yadda aka yi da shi a garin nan. Ruwa da ya dinga ingizo mana ruwa, aka dinga doguwar kwalara mai layi guda sai mutum dozin su mutu.
Wani ruwan kuma kamar kwata.
Wannan kenan ya zo ya riƙe wuta. Sauro ya dinga neman kashe mutane. Malaria take ko?
Kwalara.
A ai kwalara ta ruwa ce, malaria ta cizon sauro.
To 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 wannan ciwon nan sau zazzaɓin sauro.
Ya dinga damun mutane. Mata da bata iya daka ba a zamaninsa sai da ta iya daka.
A zamaninsa ne fa ake samun ana kai ƙarfe 2n dare a inji ana layi don a kawo wuta. Mutum ya tafi ya nemi masarar da wahala da kyar. Ya zo kuma babu niƙa. A kwanta a gida yara babu abin da za a ci, kowa yana kuka. Kuma yanzu shine ya dawo saboda ba shi da kunya ya zo ce zai tsaya takarar gwamna.
Sai dai ya ɗakin sa.
To nan da yake matarsa ce kuma gidansa ne, ba wanda ya sai raba shi da mulkin gidansa sai yayi. Amma kaga shi yayi abokin takarar tasa.
Wannan mutumin Alai Bello scholarship yara 'ya'yan talaka aka dinga taimaka masa, ana ba su ɗan hasafin nan da ake taimakawa suka yi karatun.
Ai alhamdulillah.
To yanzu gashin Allah ya taimako ya tsaya gwamna, kun wa san abin da
Wallahi sai ai daman tun da an gani ya ta alkhairi ce.
in ka samu mukami ka kira na kusa da kai ka sa su su yi aiki na kyautata jama'a.
Kwarai da gaske.
Inda aka ga akwai wata matsala a gyara, ran da duk ka zo kana neman wani mukami ne gaba da wannan sai ka ga an baka.
Tabbas.
To amma yanzu
To nawa ake irin waɗannan? Nawa ake wanda mutum ya mulki a ya tafi da kuma mutane su ƙara dawo da shi su ce shi suke da buƙata saboda jin daɗin abin da suka yi.
gaskiya gaskiya.
Da harkar karatu ba don komai ba sai a ƙarshe za ku iya da national.
Sa
Yes.
a sa 'yan siyasa a wannan zamanin suna amfani da kuɗi wajen baiwa ɗalibai, domin ɗalibai suna cikin wani kunci wanda suka faɗa, su kuma suka yi amfani da wannan su karɓa. Kana ganin wannan ba zai afkar da wani abu ba?
Very good, yaya. Masu hankali sun kasa rayuwar ɗan adam kashi-kashi. Wasu ainihin mulki, waɗansu 'yan kasuwa, waɗansu ma'aikata, waɗansu kuma gajiyayyu ne. To matsawar dukkan abin da aka ɗauka ba tare da ilimi ba, Wato a waɗannan matakan duk wanda aka ɗauke shi babu ilimi, to ba daidai aka yi ba. I hope you are. To in dai ɗalibi ya bi ɗan siyasa, to a zai ko kuma ya kama kafar wala, domin musamman waɗansu irin suke shiga harkar siyasa nan shine a bi su su cika mota, su ta ihu da hayaniya. Idan ma an samu gwamnatin.
Lalle mutumi na kai mun bulala wato kur.
Wai tana so na ni, abin mamaki ki bani wallahi.
To me?
Da abokin gurbinta. Ni ba gaskiya ta fi ƙarfi na.
Haba, kada ka ji komai. Tun da ita ta ce tana son ka, babu komai. Domin ko duk mutumin da ya wulaƙanta soyayya, to fa sai ta rama saboda. Haba da Allah. Amma ka burge ni. Ka burge ni sosai. Ai haka ake son namiji.
Mutumin
Da magana kenan.
Da magana. Ai gobe insha Allah.
Lalata ce mai faru ne? Bari mu duba mu gani.
Sannu ki riƙe shi mai hannu, domin gobe iyaye ainihin shi ne isar buƙata. Kin ji.
Allah ka bani Okasha matsayi na rayuwata. Allah ka bani Okasha matsayi na rayuwata. Allah ka bani Okasha matsayi na rayuwata.
Da kasuwa.
Yawwa, gashi.
Na gajiya.
Lafiya lau, lafiya kalau.
Tashi lafiya.
Madalla. Ya jiki?
To alhamdulillah da sauƙi tun dai da na yi ruwan ɗumin sai na ji dama dama.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Ya za ka iya zuwa makaranta kuwa?
Eh to yau ɗin ma dai gaskiya saboda rashin isasshen bacci ne je sai sa ba zan iya zuwa ba. Amma in Allah ya da gobe zan fara zuwa.
Allah ya sauke, Allah ya ƙara lafiya. Zan fita.
To.
Hajiya! Hajiya!
Na'am. Ina ko Alhaji kira.
Ah, zan fita, ba wani abu.
Ba komai.
Ba komai? To shikenan.
Shi ya fita ne?
Eh, ya fita.
Yanzu baki ci abincin ba?
Umma na ƙoshi.
Wani irin kin ƙoshi? Eh Farida.
Wala Umma ban san ci komai, na ƙoshi a ƙoshi.
Mutum dan adam zai rayu ba cin abinci? Na gaya miki ki daina tsangwaman kanki. Ki saki ranki.
Lafiya?
Wallahi Alhaji su bagen nan ne suka matsa mata. Sun matsa wa yarinyar nan.
Look, Hawa, Farida,
Na'am.
ya kamata ku yi tunanin da kanku. Da ke da ke dukkaninku fa zuwa kuka same ni da Salihu. An fahimce ni? Saboda haka ba wani mahaluki cikin ku da ya isa ya raba ni da ɗan uwana. Zan iya ɓatawa da kowane irin mutum idan ya nemi ya shiga harkata da ɗan uwana. Jira ga muku?
Allah baka.
Okay. Farida, ina so duk da dai baki taɓa ɓata min ba, kuma kina ƙoƙarin ki wurin biyayya ta. Amma akan wannan ki bi umarnin da muka yi miki. Kin gane? Da ni da mahaifiyarki ba mu da ikon da za mu tsayar ko mu kafa wata doka da za ta warware abin da Salihu yanke hukunci a kai. Don haka wannan magana ce da ta shafe ki ke kaɗai da Salihu, ba da ni ba. Babanki ne, abin da ya matsalar ki tana hannunsa, duk abin da za ku yi magana ki yi ke da shi, amma kar ki doshe ni ko mahaifiyarki. Kin gane? Ke ma ya kamata ki fahimci wannan. Ta ki ta makaranta.
Ki je ki ɗauki wani abu ki sa a cikin cikinki. A ce ba za ki ci abinci ba, an taɓa yin haka?
Sai na dawo.
A da lafiya. Ni ban taɓa ganin mutum ya kwana bai ci abinci ba kuma ya ce ya ƙoshi. Ikon Allah. Yanzu ruwa ne shine za ki sha shine abincin? Kin ga abin da nake gaya miki kenan. Kin ga halin mahaifin naki ko? A da lafiya. Ni ban taɓa ganin wannan irin taurin rai irin wannan ba.
Su wanda a sakamakon haka wani lokacin za ka gani hankalinsa yana wani guri a yanda ka fuskance shi idan ka yi amfani da ganin fuskarsa. Amma a zahiri shi yanda yake hankalinsa ba a kanka yake ba. Ma'ana Ba gare ka yake ba, tunaninsa yana wani waje. To don haka.
Sannu Farida, sannu. Sannu Farida. Sannu. Sannu.
Amai a ta harbu.
Lalle Lawan, ka zo min da labarin da ya faranta min rai.
Excellency.
Ga wannan. Sadakin wannan ne kawai.
In Allah ya Eh, ba wanda ya sai.
In Allah ya so. In Allah ya so.
Ta lafiya.
Ko kun san abin da ya faru kuwa? Wai 'yar mutumin ce aka ce ba ta da lafiya.
To me ya shafe mu da ita?
Ka Alhaji Safiyanu, so tari kana bani mamaki. Sai ka riƙa zama ka zama ɗan dagajin siyasa. Wannan ai wata hanya ce da za mu iya cika burinmu da ita. Sai mun tabbatar da gwamnati ta wannan hanyar.
Kamar yaya ba?
Abin da nake so ku fahimta, Alhaji Kabiru kwamishinan lafiya shi nake nufin zan aikawa ya yi umarni a rubuta a katin da aka kai asibiti nata ta samu juna biyu.
Me kake nufi da wannan? Wannan ai sharri ne.
Sharri?
Sharri ne wannan.
Wannan ai ba sharri ba ne. A ta'adar siyasa wannan abin da ake kiransa yarfe. Wannan al'adar siyasa ce, dinin ɗan siyasa yake sai ya yarfe. Idan aka rubuta ta yi ciki, sai mu sa yaranmu da muke tare da su sai ta yaɗa jita-jita a gari. Kuma ta iya yiwa mamaci Alhaji Bello shi ya mata.
Sauka lafiya.
Alhaji, an dawo da wuri haka?
Wallahi.
San da zuwa.
Ah, shawa.
An dawo lafiya?
Aha, na. Abubuwan da sai godiyar Allah. Kuma yanzu dai alhamdulillah.
To.
Komai ya tabbata.
A'a, alhamdulillah.
Allah ya sallahi.
Mun gode Allah.
Magana ce ta siyasa ta tunanin ya za ka taimaki mutane.
Farida ma yau da wuri ta dawo daga makaranta.
Ha?
Ba ta jin daɗi. Ta yi ta kumallo ne a aji.
Subhanallah.
To sun dai kai ta asibiti a nan makarantar.
To.
Kuma akwai sun ɗauke sun a'auna ta dai.
To.
Eh, wai sakamakon kuma sai gobe za a je a karɓa.
Allah sauka mata. Amma ya kamata ni ma in sake likita tunda Salihu baya gari. Shine likitanmu na gida.
Gaskiya. Yana ruwan Salisu manya likita bakon Turai kenan.
Ai ga miki wani oke hura ba?
Shiga da ita?
To shiga da su ma.
Yanzu ni ban da damar soyayya, duk samarin gari sun guje ni.
Tunda dai ba saki a gurina, nan da nan zani sai an raka ni. An bigen saurayi a gabana, dan kawai ya nuna yana sona. An fi son a yi aure a birni. Da karatun ni baya gabana, so nake yi in zama ya sunna. Ya kamata a daure a birni. Inda na samu wanda nake so, shi yana so na nima ina so. Ya kamata a daina maza ni. Yanzu ni gashi an takura ni, har an sani ina ta tunani. Duk samarin gari sun guje ni. Bibiyu sun fito daga daji, sai na dinga kiransu suna ji. Inda yake ku daure ku kai ni. Sun wuce sun ƙi ma bani amsa, to kusan cewa na fanisa, inda har kuma za ku guje ni. Dan Allah waye zai taimake ni? Dan Allah waye zai taimake ni? Dan Allah waye zai taimake ni? Dan Allah waye zai taimake ni?
Malu, da ka zo jiya ma da mun je makarantar jin ƙwarin jiki na tun jiya.
Ya jikin ma a makaranta. Yarinyar nan tana ta bulbulawa. Shi hana.
Ni kai na fa magana amma nan fa magana na ɗaure min kai. Indai wannan mutane da za a yi amma yarinya class
Wallahi tallahi Umma, Allah da kai ba.
Ta lalla rufe min baki, munafukan banza, munafukan wofi. A ruwa kika sha wannan din? Ko a ruwa kika sha wannan?
Ke faruwa ne a? Haba je kin fa san bana son abin da zai bata yarinyar nan rai ko? Me tai? Me? Ciki? Fari da ciki?